Alhamdulillah, sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magunguna ta Sha'aban. Muna kara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin kankanin lokaci. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon kodan hatta ta kai ga wankewa, cikin ikon Allah za mu baka magani za a warke gaba ɗaya. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yakan haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yakan haifar da raunin mazakuta, low sperm count, wato rashin haihuwa, ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Ina kuma maza ko kuma mata waɗanda suke bukatan aure, iska ko sammu ya hana su yin aure ko kuma rashin haihuwa, shi ma muna ba da maganinsa kuma a dace in Allah ya yi. Cibiyar Sha'aban muna da ingantaccen maganin ciwon suga, hepatitis A, B, C. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman bene, shago mai namba D8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, a saman bene, shago mai namba 70, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman bene. Hakanan kuma cibiyar Sha'aban tana iya aika magungunanta zuwa duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntuɓar waɗannan lambobi. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara wajen warkar da dukkanin cututtukan da yake damu.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyar, domin takan jawo matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske, kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV wato sida? Mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2, garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis? Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Kai, sanyi sunansa ɗaya amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma samu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast, cikin Cote d'Ivoire, a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Dosso da kuma Maradi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State, cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos Street da kuma Gamboru Ngala. A jihar Kano kuma muna nan a Maidile, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2, a cikin garin Taraba Jalingo.
Muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko bi himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko bi himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
Ina ruwanki Sayyada, duk kalamanki na ji. Na sani da yarinya irinki mai tarbiyya da tunani mai hankali zai wuya a ce baki da wanda yake son ki. To amma na sani ke ma da yake son nashi, rayuwa na iya canjawa. Kuma na san ba a cin soyayya ko ba a saka ta, sai dai a ta faɗa a baki, kuma daga ƙarshe akan faɗi ƙarya dan ki kama wani abu sai sheƙa miki mari. Ni ko shekaruna da kuɗina da matsayina ba zai sa an ga laifinki ba. Domin ta kuɗina nake yi, ta farin cikin ki nake yi. Rabi'a, ina son ki san wani abu guda ɗaya. In aka dingi lissafa zawarawa a garin nan, Allah sun fi 'yan matan yawa ba don komai ba. Sun lura, sun yadda, sun aminta cewa soyayya, soyayya, soyayya. Soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gama komai, ita ce kat. Mu kawai salo ne namu, kawai mu bi kyakkyawan manufa, tarbiyya, sanin ya kamata. Carbinki Da salatin Annabi da kike da istighfar, shi sa kawai nake faɗayi in sa ki a gidana don in samu kwanciyar hankali, dukiyata ta tsarkaka, ta tsabtata, ta zauna lafiya. Idan kuma kin ga wancan da kike so shi zai baki wannan abin da kike so, bana bakin ciki, amma na yi imanin alkhairi, kyautatawa, ingantawa, janki a jiki, lallaɓa ki, sakan miki dukiya, na yi imanin wata rana za ki gane ina da amfani a rayuwarki.
Ina son ka san menene so, kuma ka san ya ake tafiyar da soyayya. Sannan ka san illar raba masoyi da wanda yake so.
Rabi'atu, kin san mu ba kasafai mu masu arziki muke wannan dogon zance ba. Kalma ɗaya muke zuwa biyu. Amma a matsayinki na 'yar budurwa na ware lokuta mai dogon tsayi ina taimaki kalamai tiryan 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 tiryan, to ya kamata girma na, shekaru na, arziki na, motata, isata, in katse miki zancen soyayya haka, in miki kawai ki nazari ki tunani. Duk da haka turo mu account number ki ko miliyan 70 in tura miki ki sai kayan kwalliya sai da safe.
To ai ni ba dukiya ce ta sa nake son shi ba. Hasali ma shi ba shi da ita. In ma wannan ka sa a ranka, to ka cire. Dan ni ba wai abin duniya nake so ba. To ka sani idan ma tallata aka kawo maka, ka sani baka da gurbi, domin ni na riga da na siyar.
Rabi'atu, duk na ji kalamanki kuma duk na yarda da su. Amma jan hankalin da zan miki, kullum kuskuren ku a matsayin ku na 'yan mata, ku mata masu rauni, kullum kuskuren ku ba kwa ba wa Allah zaɓi, sai zaɓin zuciyarku da kyan kalamai da namiji yake zuwa ya muku. Saurayi ya ciko ya tsaye da gashi ciroro ya zo ta gaya miki zancen ƙarya, ya ce miki ya tura takardarsa Ministry Information, zai zama darakta ko zai zama profesa ko zai zama kaza, nan gaba zai tadda Dangote. Aikin ba ƙarami ba ne tunda baya sana'a, bai san ya so ya sayar ba. Mu ko mu shi muka gada muka san ana yi. Hajiya, ki ba wani haɗin kai da ƙauna da soyayya in fitar da ke daga sharrin samarin shaho. Samarin shaho ba su da girma, ba su da mutunci, da sun gama sheka ana sai su koma can, da sun gama sheka su koma can. Kullum wandon su a tsangale, kullum su ja wando ƙasa, kullum wandon su iri ɗaya ne, takalmin su iri ɗaya ne, da ka fake su ka ce maka kolabo, to ƙarya ne, talauci ne. Hajiya, ba na haɗin kai ki sha labari.
Ka sani in akwai abin da ba a wa dole, to zuciya ce. Ko a mata dole ta karɓa ta tarwatse, ko kuma a lallaɓa ta.
Rabi'atu, ba dan ba dan ba sai in ce da a ce zuwan farko kika ki karɓi musulunci da an sha wuya. Duk wanda kika sani a halitta ta Ubangiji baya rena masoyi, baya rena abin ƙauna, baya rena wanda ya zo gare ka neman tayinka, neman ku zauna rayuwar duniya da shi. Amma ke ƙuruciya ce a kan ki fal, wanda kamar ba a gama yayanki ba. Amma fa ina son ki sani, na sani da maƙotanku da ƴan uwanki da wanda zai zo ya huce, kowa sai ya miki san barka saboda dirina da zuwana ina sallama da ke. Zancen da bani wa 'yan kasuwa ko bani wanda ya kama miliyan 100 ko bani wanda ya kama miliyan 1000 ko gwamnati, amma kin sa da ni kaɗai sai zuba nake tar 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 tar, inda ma Allah ya taimake ni duk a zancen har yanzu ban yi ƙarya ba. Amma fa a rashin yadda ki da taurin kanki irin naki sai kin kai na zabga ƙarya. Shikenan, je ki, I love you, sai me kuma? Ba zan fasa son ki ba.
Alhaji, bari in faɗa maka gaskiya tunda ka kasa fahimta ta. Wallahi baka mun ba, ba na son ka. Kama daina ɓata lokacinka a kaina, kuma ban ga ranar da zuciyata za ta karɓe ka ba.
Shikenan, ba dan ina son ki ba, Allah da na je miki riƙiska. A banza na ɓata lokacina na kaɓa komai wanda na tabbatar daga farkon layin nan zuwa ƙarshen layin nan duk gidan da aka leƙo a ganin da za a so a ce a ƙofar gidan nake. Amma ke saboda kina ƙoƙarin Allah ya sako miki ni'ima, rahama, cancanta, kina so ki watsi da ita ki gudu da ita. Kai, kar ki so ni, amma in baki so ni ba ko dubbai za su so ni, kuma zan yi amfani da dukiyata iya ƙarfina, bakin rai bakin fama, har sai na ga na ja hankalin kin so ni.
Bari in tambaye ka Alhaji. Yanzu a misali a ce ‘yarka ce za a ma auren dolen nan, ya za ka ji a ranka? Za ka bari a ruguza mata rayuwa? Ko za a haɗa hannu da kai a rusa mata farin cikinta na har abada? Faɗa min.
Ina ruwan ki sayyada. Kamar yadda kika magana cewa idan ƴata ce zan yarda a mata auren dole, me zai hana? Matsawar cewa idan zaɓin da ne mata yayi mata. Haka idan kuma zaɓin da ne mata bai mata ba, zan ba ta dama ta kawo zaɓinta, ga kuma nawa zaɓin, sai a gwada.
A duba a ga wanne fi. In zaɓi na ta ɗauka, falillahi alhamdu. In zaɓin ta ɗauka, falillahi alhamdu. Ni ma da na zo gare ki ba ca ne na miki tilas ba, ko na zo dole dole an tursasa ki kin so ni, ko kin ga bindigogi a nan da jami'an tsaro lalle lalle kin so ni. A'a, shi isa na bi ki da siga na ƙanƙantar da kaina da girma na da shekaruna da kuɗi na, duk na dawo daidai da ke don ki karɓe ni, ki yadda ni abokin zaman ki ne, ba tursasawa ba cikin harkar nan, ba kuma dole. Kwantar da hankalinki, me ɗaukar masoyi ne a gabanki.
Yanzu na gane ko kai wane ne. Amma fa ka sani, idan ka rufe idonka akan buƙatarka, nan gaba za ka yi da na sani a lokacin da buƙatar taka ta biya.
Rabi'atu kenan, na ji duk abin da kika faɗa. In banda abinki, ina nadama take a gurin mai kuɗi wanda Allah ya rufa wa asiri kuma yake sadaka, yake kyauta, yake ciyarwa, yake kuma son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da zuciya ɗaya kat na zo gare ki, kuma ina so in tabbatar miki cewa iliminki, tarbiyyarki, kyawunki, durinki, siffarki ta addinin musulunci ita nake kwaɗayi da ƙauna da yake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yasa nake so in ɗauke ki daga gidanku in kai ki gidana domin ki zaman aure, zama sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ban ga abin da zaki ɓata min rai ba. Ba hawan jini, ba ulcer, ba ciwon suga, babu ɗaya bare kanwa biyu. Dan sai ka samu duniya, ka damu da duniya, sannan duniya take canza ma ƙwaƙwalwa. Saboda haka ina so ki fahimta, jarraba ba a kaina aka fara ba ta ƙauna da soyayya irin ku masu tarbiyya. Ga kunan ire-iren ku miliyan, ga su nan, wasu waya suke bugowa, wasu zuwa suke da kansu, wasu girki suke yiwa dan dai kawai a ba su dama. Amma ke da kika zauna iya gidanku kalilan kaf, kika yadda Allah zai kawo miki kuma Allah ya kawo miki, to shi nake so ki karɓi kyautar da ya maki, ki sha mamaki.
Alhaji, kar ka tunanin dan kawuna na tsaya can yana kallon mu, ka tunanin zai sa ya tirsasa ni na aure ka ko kuma na so ka, to ba zan taɓa son ka ba.
Kinga kullum da tunaninki nake barci, haba ki kula ni domin ki rage kunci. Iya rashin ki yana sa zuciya ɗaci. Ki kula ni, oh ki riƙe ni, aiye ki gwada ni, ban zo gunki da wasa ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yan biyu.
Sannu zuwa.
Kuna lafiya?
Lafiya lau.
Kuna nan kuna ta posta posta nan kuma ko?
A wallahi ba post muke ba.
Ina Hajiyar?
Tana ciki, bara in kira ta.
So.
San maso wani shi ne ya musanya ni. Sanda na Santa silin da take son wani, wai me ya faru na rasa lokacin da kike bani.
Ku biyo ta gobe.
Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allah muke nema.
Sanda zuwa.
Hajiya, muna lafiya. Kuma sai na ga duk ba kowa, Hajiya, ina jama'a?
Ai ka san mu mata sai yamma yayi ake taruwa ake bikin namu.
Gaskiya ne. Wasu Hajiya haka ba iya tarban baki ba ne ni yanzu. Ban san ki da haka ba, Hajiya. Duk ba haba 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 ai yau.
Ba damuwa, ai na san matsalan ka ne a kama ka shayi.
Gaskiya ne, Hajiya. Amma dai ba maganar shayin nan gaskiya, a kawo min abinci sosai in ci.
Kar ka damu, ai suna can suna baya suna aiki, ana gamawa za a kama ka abinci.
Ba laifi. Yanzu dai Hajiya kawo mana abinci mu ci.
Kai Rabi'atu, na so a ce ni ne ke domin in bi umarnin iyayena. Rabi'atu, ina son ki sani a duk duniyan nan da uwa da uba da ita kanta yarinya da 'yan uwanta, buƙatar su shine 'yarsu ta auri wanda har asirinta zai kwanta, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta samu rufin asiri, hankalinta ya kwanta, 'yan uwanta su zo gidansu ɗauki alkhairi mai ɗanbin yawa ta ba su, su ci mai kyau, abincin ba su taɓa ci ba. Sa'an nan ki sani cewa muka ɗauko addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, ya ce Allah ka haɗa ni da uwa ta gari domin in yi a ‘ya'yana su yi alfahari da ita cewa na samu uwa ta gari. Ita ma macen takan Allah ka bani miji na gari domin ‘ya'yana su yi alfahari da cewa uwarmu ta nema mana uba na gari. Shin Rabi'atu, na yi imani, na san waye ni kafin kowa ya gaya miki, amma yaban kai aka ce jahilci. Ki kwatanta zama da ni mana, domin ni a yanzu a gabanki ba mai kuɗi ba ne, Ba mai gida da mota ba ne, wagairahu ne, wagairahu, wagairahu ne ni. Ba ni da komai, ba ni da sisi, tunda har na zo gabanki nake neman amincewarki da yardarki don ki zama abokiyar zama ta ta dindindin.
Da farko na yi tunanin kai musulmi ne. Da ka fara magana sai na ga babu musuluncin a ranka. Amma kuma yanzu na gane cewar kai musulmi ne amma baka da ilimin addini. Ko kuma ka take shi ne kake irin abin da kawuna yake yi.
Kin Allah musu.
Kai shiru ka saurare ni. Ba za musuluncin a ranka. Amma kuma yanzu na gane cewar kai musulmi ne amma baka da ilimin addini. Ko kuma ka take shi ne kake irin abin da kawuna yake yi.
Kin Allah musu.
Kai shiru ka saurare ni. Ba za
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi, namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila Kariya ko normal. Wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne. Ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara. Amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Hana ka faɗan abin da yake cikin bakin ka ba. Idan ma baka sani ba, na san ka taɓa jin hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tambayi Jibrilu ya ce ko kana yin dariya? Sai ya ce eh, yana yin dariya amma akan mutane kawai. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake tambaye shi waɗanne mutane ne? Sai yake cewa mutanen da suke neman abin da Ubangiji bai halicce shi ba. Sai ma'aiki yake tambayarsa wannan menene shi abin da Ubangiji bai halicce shi ba? Sai Jibrilu yake cewa hutu. Ubangiji bai halicci hutu ba. Su kuma wasu mutanen sun dage dole sai sun huta. Kamar yadda kai ma kake faɗar zaka bani hutu a gidanka.
Alhamdulillah, an zo daidai gurin da nake so a zo. Rabi'atu, wannan karatun addinin naki na Alƙur'ani da hadisai da sanin tarihin magabata masu adalci yasa nake ƙaunar ki, nake kuma son ki shigo gidana, domin yanda da kin yi abu za a ji daɗin rafkanki a ranar gobe kiyama. Rabi'atu, da ni da ke dukkanin mu bayi ne na Allah, kuma Allah ne ya halicci ƙauna, ya halicci soyayya. Kuma kullum na yi imanin ko ba na nan, ko ba na kusa da ke, kikan yi addu'a Allah ya haɗa ki da masoyi, Allah ya haɗa ki da miji na gari, Allah ya miki kyakkyawan ƙarshe, duk a cikin addu'o'inki. Kuma na san Allah yanda kike da tarbiyyar nan da haƙuri da juriya da koyi da ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai taɓa taɓar da ke ba. Allah ba zai kawo miki sakamakon da zaki da na sani. Sakamakonki na alkhairi ne. Don haka ina tunani kamar yadda kike da tsoron Allah da yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na yi imanin cewa Allah ba zai banni in har zan cutar da ke, Allah ba zai bani iko zo inda kike ba. Ƙauna da soyayya ce ta kana da in inganta wannan tsoron Allah naki ya zama ya waye kowa ya amfani iliminki da addininki da tarbiyyarki da ƙauna da ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ina son ka sani, ni bana buƙatar hutu a cikin wannan duniya. Ina son na auri mijin da nake so ne yake sona domin na mishi biyayya. Domin ni hutuna yana can a lahira. Da alama baka fahimce ni ba. Ni fa gaskiya nake faɗa maka. Baka yi min ba. Idan da ka yi min, zuciyata ta yarda da kai, ba zan duba duk wani abubuwa da kake da shi ba. Kawai ni abin da zan duba mu'amalar ka da kuma addinin ka.
Rabi'atu, yanzu ne miki wannan zance. Na yi imanin ko mahaifinki bai san cikakken halina ba. Da ya san wane ne ni tun farko, da ba ko kwabo ma sai an bani ki in aura. Saboda na yi imanin a dukiyata ina fitar da haƙƙin Allah. A dukiyata ina abin da Allah ya ce ai da dukiyata. Tunda na san lokacin da ya tara mun ban sani ba. Haka kuma in ya so ya karɓe zai karɓe, ban sani ba. Don haka na yadda na aminta da marayu da marasa ƙarfi da bayan Allah da dukkanin asagiran akabiran kowa zan hidimta masa in ba shi gudunmawar da ta kamata.
Akan soyayyar manzon Allah kuwa sai inda ƙarfi na ya ƙare da dukiyata da lokacina da damata da 'ya'yana da dangina rankata kaf manzon Allah muke yi. Haka ke ma ina roƙon ki don ƙauna da soyayya mu tsaya mu gina wannan dare na alfarma annabi.
Idan da ni ce kai, ba zan bi umarnin zuciyata ba don in saba ma Ubangiji na. Irina suna nan da yawa a cikin garin nan. Ka je ka samu wadda ta dace da kai da rayuwarka, wadda take son abin duniya ka da abin da ka mallaka. Amma ni ba na son ka, ba na son kuma abin da duk ka mallaka.
Rabi'atu, saboda tsabar kyautatawa da kulawa ban dafa mutane, ban san aljanu ba su ma, amma ko dabbobin gidana duk da dabba ba ta magana, to amma duk lokacin da na zo gifta ta gida sai kin ji akuya ta ce sannu da zuwa Alhaji. To kin ga wannan wani alama ce ta cewa dabba ma ta gamsu da yadda kake kulawa da ita da mulkinta. Mage na kuwa haka faɗa ta take hawa domin samun sauƙi, ta san zan kula da ita. Ina ga mutum wanda na tsamo shi na ɗauko shi wanda kuma nake so ya inganta rayuwarsa. In na ci amana ki Allah ba zai bar ni ba Rabi'atu.
In ka gama zan iya tafiya?
Rabi'atu, na gama kuma. Sayyida.
Wayo na shiga rudani, wacce nake so yau gashi tana son wani. Dafin so shi ne lahanta ni. Ni ma ki kwatanta ni, ki gwada ni cikin ranki ki ban dama.
Alhaji, yaudara ta take yi. In ba ka nan ta dinga dariya. Tana cewa Alhaji. Ha a mafarki kiran ka take Alhaji. Kuma Alhaji idan ka zo to wai ko ma su ne suke zuga ta.
Ma zo baban Ladi, a'a. Ita mace ɗan lallashi ce, ya kuma bi a hankali ce, kar ka damu. Ka gane? Ka bari da alheri na da zuwa na da yadda zai ririta ta da hidima da zan mata da zan kuma yi muku zai ja hankalinta ya tana da ra'ayi.
Alhaji, wani lokaci mace zuma ce sai da wuta.
In ka kunna wutar kuma ai mutuwa za ta yi, wutar ta baka da hayaki ko kar ka damu.
Amma za a kwashi ruwan zuma.
A'a ha, in ko bai daɗi ba fa.
A'a, babu ruwan zuman da bai da daɗi.
Eh, akwai gurɓatacce.
To amma Alhaji, ni yanzu takaici na dangi da ta yi wa bakin ciki saboda Allah za su hau jirgi su tafi umara.
Za su je. Eh? Za su je. Duk abin da na niyya zan ma sai nema.
Allah
Allah shiga motan cika account ɗinka da kuɗi, kar ka damu.
Allah Alhaji.
Allah. Ta kurminka.
Allahu akbar.
Mota.
Ai kuma Alhaji.
Zagaya ta can.
Alhaji. Billahi allazi la ilaha illa huwa in lashe ka kake so ta yi za ta yi. Allah wallahi. Za ka ci kan kuɗi Alhaji. Kai. Alhaji ya ake buɗewa saboda magulmata su manu. Wallahi tallahi.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
Ango, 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 ka sha ƙanshi.
Ya ina ta kiran ka ne ka ki ɗaukan waya ne, ko kana cikin mutane ne?
Haba kai kuwa. Wanka fa nake sau ɗaya kuma ka kira ni. Yanzu ma fitowa ne na gama shiri na zan tafi gurin ɗaurin aure.
Yawwa, kai sauri ka tafi da Allah.
Kar ka damu, yanzu ma fa gidanku zan tafi in je in ɗauki sauran mutanen da ya kamata a ce an tafi ɗaurin aure da su. To ba matsala. Masha Allah.
Hanyar Allah tana da yawa.
Na'am.
Waye ne zai raka ni wurin ɗaurin auren ne?
A'a, ni ma ba gaya mun ba, amma bari in kira abokin shi sai ya zo ku tafi.
To babu laifi.
Kai, kyau.
Dan halas.
Shi ya zo.
Yan mata a dinga.
Ya yi misi san da zuwa.
Yawa, sannun ku.
Ina kwana?
Lafiya lau, lafiya lau. Ya taro?
Alhamdulillah.
Masha Allah. An yi wanka ana ta hoto. Ni har haɗe mun kuke wallahi, ba ana gane ko yaushe na zo gidan nan sai in dinga duba wace ce Hassana, wace ce Usaina.
To ai sai ka gwale idan ka da kyau ka duba ka gani, tunda ai ba yau ka fara ganin mu.
Kina wasa da kwakwalwar wizan ne. Masha Allah. To bari ga daji.
To shi kenan.
Lafiya lau.
Lafiyar shi kalau, kawai yana da kirki.
Lafiya.
Ke dai ki ba a hankali, saurayin Usaina ne ba.
Amin ya Allah. Ai ku ne da sha'anin biki tunda ku ne abokanan ango.
Allah ya sanya alheri. Allah ya sanya alheri.
Mu kama hanyar Allah, ‘yan uwa, mu kau da ƙiyayya. Mu bi hanyar Allah, gaskiya za mu samu salama, ‘yan uwa.
Mu kama hanyar Allah, ‘yan uwa, mu kau da
Wallahi ba ma yadda ba.
Mu bi hanyar Allah, gaskiya za mu samu salama.
A'a. Kai Fat, me ya same ka ka zauna nan kana kuma kuka? Eh?
Wallahi momi, wasu ne suka kawo musu kamar dukan tsiya wallahi, har da sanda.
Sanda fa kace?
Yi wallahi.
Akan wane dalili?
Wai kawai da mun je mu tabbatar da cewa wai kawar ta Farisa wai da gaske ne tana auren Bilal. Shi ke suka kama suka tara mana, suka mana tarar duka, suka mana dukan tsiya wallahi. Kin ga dukan da suka bana, da kyar muka dawo gidan nan wallahi.
Shikenan abin da ya janyo har a ɗauki sanda a dake ku? Akan wane dalili katon banza zai ɗauki sanda ya ce zai dakan min 'ya'ya? Ka daina ma ɓata bakin ka, yanzu ina take ita?
Shine tana sama, har akwata ta fada, akwata suka jefa ta. Da kyar muka da gidan dan jiki na wata ina momi ciwo yake mun wallahi.
Kwata fa kace mun fa. Kwata suka tsindima min 'yar?
Yi wallahi.
To abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka kurin kartan banza su kama min 'ya'ya su rinka duka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka daina ma ɓata bakinka, wallahi sai na ɗau mataki akan wannan al'amarin. Haka kurin nufin su kenan sun ci banza.
Ni ma abin da na gani.
To ni babu wanda ya isa da ke 'ya'yana ya ce ya ci bilis. Ƙarya ike yi, bai isa ba wallahi. In dai kuɗi yana magani kuma in ƙwato muku 'yanci, sai na ƙwato muku 'yanci. Akan me?
Sannu. Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Kin ga ba za ki mutu ba.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi.
Ummi. To na.
Mutuwa zan yi.
Zauna daidai ɗan taurari.
Takawarka lafiya.
Takawarka lafiya yanzu.
Ai kuro.
Zauna daidai ɗan taurari. Ai kwai. Ƙara wai rima lafiya.
Yayi Ummi ta samu lafiya.
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Godiya muke yallaɓai.
Malam Abdulrazak ɗan baiwa ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Baiwan ma kuma ga dajiyar baiwa. Abinda Ubangiji yake buƙata ya ɗaga hannu ya ce yana buƙatar kaza, Allah ya masa.
Al'umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gayi. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene, idan kana da matsala kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah ya yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'umma mutanen duniya, ina muku kowa fata alkhairi. Kamar yadda na alƙawari, ni Malam Abdulrazak zan zo garin Saudiya. Yanzu haka ina cikin garin Saudiya. Mutanen Makka da mutanen Madina, duk mai son gani na, ina nan a garin Makka har zuwa tsawon kwana 40 insha Allahu. Mai son ƙarin bayani a kaina, ga lamba ta nan kamar yadda insha Allah duk matsalar da kake damun ka, in dai kayi magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai ka zo maka yi magana, insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take. Assalamu alaikum wa
Su rinka duka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka daina ma ɓata bakinka, wallahi sai na ɗau mataki akan wannan al'amarin. Haka kurin nufin su kenan sun ci banza.
Ni ma abin da na gani.
To ni babu wanda ya isa da ke ana ce ya ci bilis. Ƙarya ike yi, bai isa ba wallahi. In dai kuɗi yana magani kuma in ƙwato muku yanci, sai na ƙwato muku yanci. Akan me?
Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.